Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Sanadin Hoto na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Maman Hanif zan rinka karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Wa'azin da ke ciki kuma Allah ya sa mu amfana da shi. Zaune nake kan katuwar dadduma ni da ya Abbas a farfajiyar gidanmu. Karatu yake koya min, littafin maths ne a gabana. Gabaki ɗaya kaina a ɗaure yake saboda ba fahimta nake ba. Kowa ya san yadda darasin maths ba shi da farin jini a gun mutane da dama. To ni ma hakan take a wajena. Yayin da ya Abbas ya dage akan sai na koya. Shi yasa kullum yake min bitar sa a gida kullum idan mun samu lokaci. Mun yi zaman kusan minti 30 amma ban gane abin da yake koya min ba. Har ya gaji ya ɗago daradaran idanuwansa masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Ya dube ni ya ce, "Mai Safa." Cikin ƙayatacciyar muryarsa mai daɗin sauraro na ɗago kaina na kalle shi. Kallon da na ga yana min ne ya saka ni saurin sunkuyar da kaina. Ban shirya ba, yatsun hannuna kawai na ji ya kama, ya matsa min su da ɗan ƙarfi. Nan kuwa na ji zafi, hakan ya sa na ɗan yi ƙara tare da shagwaɓe fuskata. Na dube shi na ce, "Ya Abbas, akwai zafi fa." Shan kunu ya ce, "Ai dama so nake ki ji zafin. Tun ɗazu muke abu ɗaya kin ƙi ki mayar da hankali ki gane. Sai wahala muke sha. Menene haka ne Mai Safa?" Na ce, "To ai ni ba na son maths ɗin ne. Da ma ka ƙyale ni dan ba ganewa zan yi ba." Cikin zaro ido ya ce, "Ba zai yiwu ba. Kin taɓa ganin an ƙyale karatu dama? Malama, in za ki mayar da hankali ki koya, to idan ba haka ba kuma Allah za mu ɓata ni da ke. Zan daina zama da ke in saya miki alawa da ice cream." Ina jin haka tuni idanuwa na suka yi kwalkwal, hawaye ya shiga zubo min a kyakkyawar fuskata. Cikin shagwaba na ce, "Sorry ya Abbas ɗina, na daina kaji." Ganin hawayen fuskata nan da nan sai jikin shi ya sanyi. A duniyar nan ba abin da ya tsana irin ɓacin raina. Hannu ya kai ya goge min hawayen ya ce, "Ya wuce, amma ki mai da hankali kan karatu, shine gatanki a gaba. Ina son ganin nan gaba kin zama wata babban mace mai kima wadda duniya za ta yi alfahari da ita. Kin ji Mai Safa?" Cikin murna na jinjina kai na ce, "Insha Allahu zan yi karatu yayana, har sai ka ce ya isa haka. Dan da kanka zaka ga yanda zan yi nisa a karatu." Wani irin murmushi ya har kyawawan haƙoransa suka bayyana. Ya ce, "Ya yi kyau, ina alfahari da ke." Ya faɗa yana mai ja min haɓa, sannan ya miƙe yana cewa, "Bari na je gida, mami na jira na, za ta aike ni gun Anti Safiya." Na ce, "La, idan ka je ka gaida min ita. Sannan ka gaisar min da Maitima, ka ce ta kawo mini abin daɗi. Sannan ka ce ta taho min da abin gobe makaranta." Cewa yayi, "Wani abu?" Ca ne a sirri ne fa. Yi min wani kallo ya ce, "Sirri ko? Ai shikenan tunda ba za a faɗa min ba, na gode." Murmushi ne na ce, "Zan faɗa maka amma ba yau ba. Kaji?" Na faɗa ina kallon shi, ya jinjina kai yana faɗin, "Shikenan, in tai tsami ai zan ji. Ai na san babu abin da kike iya ɓoye mini. Bari na je kar mami ta jira na ko." Na ce, "Okay, ka gaida min mami kafin na shigo." Ya ce, "To an gama gimbiyata." Har ya juya zai fara tafiya na kira sunansa. Ya Abbas. Ya juyo yana kallon fuskata ɗauke da murmushi mai kyau. Na ce da shi, "Baka faɗa min kalmar ƙarshe ba, za ka tafi. Ko ka manta ne yau?" Ƙura min ido yana min kallon sama da ƙasa. Cikin kasalalliyar murya ya ce min, "Kalmar tana miki daɗi ne?" Cikin kunya na sunkuyar da kai ina murmushi. Na ce, "Yes, tana min daɗi sosai yaya Abbas." Ya yi murmushi har ina jiyo sautin murmushin shi. Ya ce, "I love you my Safa." Wani masifaffen daɗi ne ya kama ni jin ya furta kalmar. Cikin farin ciki na ɗago kaina na kalle shi. Na juya idanuwana na ce, "Ni ma I love you too ya Abbas." Na juya na shige gida da gudu saboda kunyar da ta kama ni. Mamanmu na tsaye a tsakar gida tana ba wa Baba Zainabu mai aikin mu umarnin ta buɗe firij ta ɗauko kaji ta gyara. Na faɗo a guje ina haki. Juyowa ta a firgice ta dube ni ta ce, "Lafiya Safa?" Sun kuyar da kai ne na ce, "Ba komai mama, ni da ya Abbas ne fa." Tsaki ta ce, "Da shirman ku dai, ku baya karewa shirman nan naku, kuna girma kuna cin ƙasa. To yanzu kun yi karatun ko kuwa?" "Mun yi mama mana," na faɗa ina duban Baba Zainabu da ke kallon mu tana murmushi.
Na ce, "Babu Zainabu, yau me zaki dafa mana?" Murmushi ta ƙara yi ta ce, "'Yar abbanta, farfesu zan yi miki." Nan na daka tsalle ina murna, ina cewa lalle za mu ci daɗi. Kenan yau daɗi za a ci a gidan nan. Na Allah Babu Zainabu, ni da abbana kawai zaki yi wa. Sai ya Abbas ko su Samir karki sa da su, kin ji? Kafin na rufe baki mama ta katse da cewa, "To sanni yar gidan Abba da Abbas. Da yake su Samir ɗin su kika raina ko? To sai an saka da su ɗin. Su ma sai sun ci, kuma nasu ma sai ya fi naki yawa, mai bakin kwaɗayi kawai." Kwaɓe fuska na yi, zan yi abin da na saba, wato shagwaɓa. Nan da nan Babu Zainabu ta ja ni tana faɗin, "Rabu da mama diyar Abba, zan miki mai daɗi sosai. Amma ki bari a san wa su Samir su ma ko kaɗan ne, kin ji?" Na jinjina kai na ce, "To Babu Zainabu, na amince." Mama mu ce ta murmushi ta ce, "Ko kuka sani dai." A ranta kuwa daɗin kulawar da Babu Zainabu take nuna min take ji. Cewa ne bari na je na ajiye dardumar da littattafan. Na dubi mama na ce mata, "Mama mu, har yanzu Anti Hamida bata tashi ba ne?" "Eh, bata tashi ba, amma duba ɗakin ki gani. Ki tashe ta ma, la'asar ta yi, sai ku yi sallah. Bana son baccin yamma domin yana sa ciwon kai mai tsanani." Na ce, "To maman mu." Na gaba ina faɗin, "Babu Zainabu, bari in yi sallah in zo in taya ki aikin." Ta ce, "To yarinyar kirki." Ya daɗe a tsaye yana kallon ƙofar inda na shige kamar ba gobe. Daɗi na ɗibarsa kamar mai kyawawan idanuwansa sun cika da ƙwallon farin ciki da soyayya, har bai san lokacin da ya ɗaga hannunsa ya dubi gabas bai ce, "Allah kai ne Allah maji roƙon bawansa. Ina roƙonka ka cika min burina, ka bani Safa a matsayin matar aurena. Allah ka sa ta zama alkhairi a gare ni ya Rabbi." Ya shafa yana mai goge hawayensa. Shi dai yana son Safa sosai, so mai tsanani, yana jin taronsa fiye da tunanin mai tunani. Yana son ta fiye da kansa. Kullum yana wayar gari da sabon son taronsa. Ya tashi da santa ne, amma ba zai iya faɗar takamaimai sanda ya fara santa ba. A baya ya yi tunanin zumunci da amincin da ke tsakanin iyayensu ne ya janyo, domin mahaifinsa kan ya rasu aminin mahaifin Safa ne. Sai yanzu ya gane so ne daga Allah, ƙauna ce daga inda layi, ba zai misalta yadda yake jin taronsa ba. Ya sauke ajiyar zuciya ya dawo daga tunanin da ya tafi na ɗan ƙaramin lokaci. Ba don yana so ba haka ya kaɗa kai ya fice daga harabar, ya nufi gidansu da ke bayan gidansu Safa, don ba su da nisa sosai daga unguwar. Ina shiga ɗakinmu na ji ƙarar ruwa a banɗaki, alamun Anti Hamida na ciki. Ajiye dardumar da littattafan ne na cire hijabi na yayi daidai da fitowar Hamida. Ragowar ruwa hannunta ta yarfa min tana faɗin, "Kun gama karatun ko soyayyar? Domin dai na san soyayya aka tsaya yi." Dariya na sa ina faɗin, "Kai anti, soyayya kuma?" Ta ce, "I mana soyayya. Ai ko makaho da baya gani idan ya ci karo da ku sai ya san soyayya kuke. Kallon da Abbas ke miki kaɗai abin tambaya ne. Idan ya sa ki a gaba yana kallo kamar ya haɗiye ki fa. Gashi baya son ɓacin ranki ko kaɗan. Tun kuna yara balle yanzu da kuka girma kuka san inda yake yi muku ciwo. Na san ai kun kusa aure ma ko?" Zaro ido ne na ce, "Aure kuma anti? Ke ma ba a yi miki aure ba balle mu yara." Anti ce ta tuntsire da dariya ta ce, "Ku ne yaran ko? A kin manta, yanzu aka haife ku. Kar ki manta fa shekarar ki 15, ko yanzu aka kai ki ɗakin miji zama daram zaki yi, balle Abbas da yake da shekaru 25." Na ce, "A'a anti, ba yanzu ba, sai na ga ƙarshen biro da takarda." Anti ta faɗa tana dariya, sannan ta ce, "Ki zama mangwafaf masafa ƙarewar karatu. Ni kauce in yi sallah, mun tsaya surutu lokacin sallah zai wuce." Na yi dariya tare da buɗe ƙofar banɗakin na addu'a kafin na shiga. Fitowa ta ta yi daidai da lokacin da Anti Hamida ta kammala sallanta. Ban dube ta ba, na shimfiɗa abin sallah na tada sallata. Bayan na idar na daɗe ina addu'a, sannan na miƙe na cire hijab, na ninke dardumar, na juya na duba Anti Hamida da ke gyaran kaya a wardrobe ɗinta. "Anti, ni zan tafi kicin, zan taya Babu Zainabu aiki." Hamida ce ta dube ni ta ce, "To ƙanwata, a yi mana mai daɗi. Na san ki fannin girki ba dama ce." Ta wada tana murmushi. Daɗi ne ya kama ni, don kuwa ni mace ce mai son a yaba mini. Ina murmushi na ce, "Insha Allah anti, sai kunnen ki yayi motsi saboda daɗin girkin." Ina faɗan hakan na fice daga ɗakin na nufi kicin. Hamida girgiza kai ce tana jin ƙanwarta a ranta sosai.
Ko cikin ƙannenta Safa ta daban ce. Ya Abbas da sallamarsa ya shiga gida kamar koyaushe, maminsa na zaune kan kujera tana duba littafin Hisnul Muslim. Ɗagowa ce ta amsa mishi sallama cikin walwala, ya samu guri gefenta ya zauna. Yana faɗin, "Mami, barka da yamma." Cikin kulawa ta dube shi ta ce, "Yauwa my son, ka dawo kenan. Ya ka baro mini daughter ta?" "Tana lafiya mami, ta ce min in gaishe ki ma." Abbas ya faɗa yana murmushi. "Ina amsawa." Mami ta mayar masa da amsa cikin jin daɗi. Ya Abbas ya ɗan yi shiru ya sunkuyar da kai. Mami ce ta dube shi da kulawa ta ce, "Ya dai, lafiya kuwa?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Mami, kina min addu'a Allah ya mallaka min Safa kuwa?" "Mami, wallahi ina son Safa da yawa, wani lokacin sai na dinga ji a raina kamar ba zan same ta ba. Duk da ina ƙaunar ta, ita ma tana ƙaunata." Ya faɗa tare da kwantar da kansa kafaɗar mami yana share hawaye akan kyakkyawar fuskarsa. Jikin mami ne mugun sanyi, ta shafa sumar kansa mai tsananin taushi da walwali. Sannan ta numfasa ta ce, "Haba my son, ka kwantar da hankalinka ka ji, insha Allahu Safa taka ce har abada. Ya kamata ka koyi dauriya akan soyayyarta. Ina mamakin kullum in dai za a yi zancen Safa da kai sai ka yi hawaye. So kake ka zama ragon maza ne?" Ta ƙarasa faɗa tana share masa hawayen da ke zubo masa. Cikin maraicewa ya ce, "Wallahi mami, ni kaina bana sanin sanda hawayen yake zubo mani. In dai ana zancen ta ina tunanin tsananin ƙaunarta ne yake sa hakan." Mami zuba mishi rankwashi ce tana faɗin, "Ka koyi rashin kunya ko my son, baka iya ɓoye son Safa a gaban kowa. Allah ya shirye ka." Dariya yana faɗin, "Amin mami na. Mai Safa ɗin ce ta yi ta ko'ina fa, ina ji a raina babu wanda ya san ta fiye da ni. Ni na san irin ingancin da take da shi fiye da kowa." Ya faɗa yana shafa a ƙeyarsa. Kallon mamaki mami ta bi shi da shi kafin ta yi ajiyar zuciya ta ce, "My boy kenan, Allah da ya cika muku burukanku. Zan fi kowa farin ciki da samun surika mai hankali da nutsuwa kamar Safa." Murmushi ya yi yana riƙo hannunta. Sun daɗe suna hira har gabatowar sallar magariba, sannan ya miƙe yana cewa bari ya fita. "Au mami, saƙon gidan Anti Safiyan fa ki bani, idan na yi sallah sai kawai na wuce." "My boy kenan, sai yanzu ka tuna kenan, zancen Safa ya ɗauke maka hankali." Ta faɗa tana murmushi sannan ta ci gaba da cewa, "Ka bar shi ma kawai, mun yi waya da ita, ba sai ka je ba." Dariya ya yi wanda kyawunsa ya ƙara bayyana ya ce, "Ya haƙuri mami, ki yi haƙuri kin ji. Ba komai, je ka yi sallar ka. Idan ka kammala kuma ka zo ka ci abinci." Bata fuska ya cike da shagwaba ya ce, "Ni dai mami Allah ƙoshe nake, ba zan iya ci ba." Hararar shi ce tana faɗin, "Ka kiyaye ni fa Abbas, wai kai me yasa baka son cin abinci ne? Baka san illar zama da yunwa ba ko?" Abbas ya ce, "To mami, zan ci amma kaɗan." "Na ji, ka je ka dawo, idan baka yi hankali ba ɗura zan maka." "Ɗura kuma mami, sai ka ce wani ɗan yaro ko in ce baby." Ya faɗa yana dariya tare da ficewa daga falon. Mami ce ta bi shi da kallon ƙauna mai tsanani take wa yaron nata. Da daddare bayan Abba ya dawo mun hallara a gun cin abinci, ni kaɗai ce babu. Abba ya dubi mamanmu ya ce, "Ina uwata take ne?" Kafin ma mama ta bashi amsa na fito ina faɗin, "Gana Abba na, abin daɗi na tsaya shirya maka ne." Murmushi ya ce, "Ai kuwa na gode uwata ta kaina." Kusa da shi na zo na ajiye flas ɗin hannuna wanda yake cike da farfesun kaji, sai kamshi ne ke tashi. "Abu, bari na zuba maka ka ci ka ji yayi daɗi kuwa." Ya ce, "To mama na." Na zuba masa sannan ya zuba. Na zuba wa mamanmu, na zuba Anta Hamida da Samir da Ikram, sai autanmu Salim. Kowa ya ja gaban su, mu muka yi addu'a muka fara cin abinci ya muka kammala babu wanda ya magana. Bayan mun gama babu Zainabu ta zo ta kwashe kayan da muka ci abincin. Na taya ta muka kai kicin muka wanke kwanukan. Sannan na dawo gun abbanmu muka ɗan taɓa hira. Abba yana tambayar mu game da karatunmu, muna ba shi amsa daidai gwargwadon mu. Sai da ya gama mana tambayoyin muka ɗan taɓa hira tukunna ya umarce mu da kowa ya je ya kwanta. Kasancewar gobe akwai makaranta. Kowannen mu tashi ya shige ɗakin da yake kwana. Bayan mun yi wasa abbanmu sai da safe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.